الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kare, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Na rukun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da waɗanda suka yi da'a ga Allah suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka tabbatar da mu kan aqidan Ahlus sunna. Allah muna roƙonka ka sa mu yi rayuwa Ahlus sunna. Allah muna roƙonka in kiyama ta kai Allah ka kashe mu Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan Allah babu shakka ina sake jaddada godiya ga Allah wanda ya kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, cikin wanga lokaci mai albarka, cikin wata mai albarka, watan Jumadal Ula. Yana da kwana daidai 5. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 1442, 1442, wanda yake yayi daidai da miladiyan Annabi Isa 2020. Muna cikin watan Disamba. Disamba na da kwana daidai 20. Sauran kwana 5 nasara su yi shiririta. Sauran kwana 5 nasara su yi shiririta. Hatta addinin nasara na gasken bai san 25 ba. 25 December cikin addinin nasara bid'a ne. Shi yasa kaga Ahlus sunnan nasara sun fito. Kun san Ahlus sunnan nasara wanda ba su yadda da 25 sun fito, kun ga sun fito, sun fara fitowa suna kalubalantar 25. Kaga Papa Roma ya fito fa yana bugin 25 December, ba shi cikin addininsu. To amma dukkaninsu baki ɗaya kaman boli da kashi ne. Mun gane ko? Dukkan shi menene? Najasa ne. To Allah ya kare mu baki ɗaya. To wurin 25 ga nasara na kore shi, nasara na korewa cewa ba wani maulidin Annabi Isa. Akwai pastors da suke debate ɗan wayensu pastors, ba maulidin Annabi Isa. She sufaye suka je suka ɗauko suka shigo da shi cikin musulunci. Don Allah sai sa na gaya muku, in kan kalli sufaye sosai, hatta nasara da yahudu sun fi su albarka, sun fi su, wallahi sun fi su. Domin abin da ba sufe zai hankalinka bai ɗauka, hankalinka bai ɗauka. Sufi na cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Yace ai kare da alade ba su zama komai ba sai allolinmu. Wannan ba sufe kenan wanga magana, ba sufe kenan. Ba sufe zai buɗe baki ya ce salati da ke fitowa bakin wani yafi na Allah so 6,000. Ba sufe zai buɗe bakinsa ya ce wane ne ma Allah, shehunsa shine Allah ya kare. In ba sufe ba zai wanga abin? Shi sa kullum muna jawo an kullum ku gane su. In ka cakwadu da su, ka gwamasu da su, ka saba da su, suka zama kai, ka zama su, kiyama tare za ta da ku, kiyama tare da ta da ku.
Yasa akwai su cikin mun ga Allah ya kiyaye, ya gan shi wani sunna sunna ya tashi wani layi daban. To muna roƙon Allah, Allah kai ne Allah, muna roƙonka in an kai kiyama ka tada mu cikin ahli sunna tsantsa. Ka tashi a gamu wani wuri, ya aka yi shamci, ai muna zagayawa ne. Allah ka fidda mu cikin masu zagaye. Udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Wani ya zo nan gane Ahlus sunna, in ka gan shi wani wuri, wallahi kare ya fi shi albarka. Wallahi wani yana tare da mu ne Ahlus sunna, amma ka gan shi wani wuri, la ilaha illallah, duba ya cire ido yakan bai ganka ba, yayi kaman ma bai san ka ba, don ya gamu da yan bid'a. To Allah kare mu da irin wanga munafukan. Allah ka kare mu da irin wanga munafukan. Allah ya ce a izzatin a zillatin alal mu'minin, sai ce me? A izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'imin. Wannan su ne Ahlus sunna na ƙwarai. Ko ina aka same su Ahlus sunna ne, ba su da inda suke sunna, ba su da inda kuma suke bid'o'i ko suke bin an bid'a. Allah muna roƙonka ka ƙarfafa mu. Wanga karfafan in Allah bai ƙarfafa ka ba, baka iyawa. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. To bayan Allah, wanga shine abin da muke roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala. Wanga lokacin sai ta kafa mana shaida gobe kiyama gaban Allah. Wanga zaman da muka yi, ita wanga zama da muka yi ko wanga zaman da muka yi gobe kiyama, sai zaman ya kafa mana shaida gaban Allah. Wani shaida ne dai zo in an zauna saboda Allah ne, an zauna don neman yardan Allah, za ka yi mamaki wani awa ɗayan ga dalilinsa ne da ka samu aljanna. Shi yasa muna roƙon Allah ya gyara muna wanga zaman, ya cike muna ita da ikhlasi, sannan ya ƙarfafa mu kan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Roƙon Allah ikhlasi, Allah ka tabbatar da mu kan ikhlasi. Sannan Allah muna roƙonka sunnan manzon Allah, ka sa duk inda muka samu kanmu mu samu kanmu ahli sunna. Muna nan ga ahli sunna, muna gida ahli sunna, muna Turai ma ahli sunna. Muka gamu tsakanin nasara ahli sunna, muka gamu tsakanin yahudu ahli sunna, muka gamu da yan Tijaniya ahli sunna, muka gamu da kadiriya ahli sunna, muka gamu da kowa ahli sunna. Allah shi muke roƙonka, kaka sa mu zama munafukai. Akwai inda muke sunna, akwai inda mun kai ba mu sunna. Allah ka kiyaye mu da wannan, kan mu zama muzabzabina baina zalika, la ilaha ula wa la ilaha ula. Allah kare mu baki ɗaya. A bayan Allah babu shakka ga mu nan cikin masallacin mu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ba don komi ba don darasi ko kuma karatu a cikin tafsirin Alqur'ani. Mun yi karatu wancan sati har muka kai inda Ubangiji Allah ke gaya muna, wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Allah ce wa'lamu, ku sani, annama ghanimtum min shay, duk abin da za ku samu fagen yaki na ganima. Wannan ganiman nan muyi bayani, fagen yaki ne, ba a samun sa sai fagen yaki. Bai yiwa ka je ka tarwasa wani gidan shi ka kwashe kuɗi sa ka ce ganima, bai yi, she fagen yaki. Imma ka tarwasa me shi ne ka kashe shi ka kwashe fagen yaki, ko an gamu fagen yaki me shi ya gudu ka doki kayansa, shi ma ganima ne. Amma barin bar ku sani, in an gamu fagen yaki, yana daga cikin ladubban yaki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in aka gamu fagen yaki dan adawa ya juya yana gudu, ba kashe shi, ba a bisa kuma ba kashe shi. Ana iya bi shi a kamo shi, amma ba kashe shi. Dama ba kashin ake so ba.
Da'awa ake so. To in ya juya ne an iya kama shi, ko kuma abin da ya saura na kayansa a kwashe, shi ma ganima ne. Ko kuma in an zo an sulhu da su suka sallama suka amince, shi ma ana kiransa ganima. Wayansu suka ce wanda aka yi yaki aka ƙwace shi ne ganima, wanda aka yi sulhu aka samu shi ne ake kiransa me? Alfai'u. Mun gane? Wayansu kuma suka a alfai'u wal ghanima shay'un wahid. Wani suka ce da fai da ganima duk abu guda ne. Allah ce in kun samu wannan fa anna lillahi khumsa, ai bi ma'ana fa anna lillah, za a raba wannan ganiman nan daidai biyar, biyar nan guda na Allah ne. Bi ma'ana ɗaya sama biyar shine nawa? Na Allah. Fa anna lillahi khumsa na Allah ne, walin rasul sa'an nan kuma na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walidhil qurba sa'an nan kuma da makusanta cikin gudan nan kenan. Khumsin nan shi ga bayanin khumsin kenan muke yi, domin in aka raba shi 1 2 3 4 5, shi a cire wanga gudan. In an cire wanga gudan, Allah ce ga waɗanda za a ba, ni Allah na wana ciki. Mun gane ko? Na Allah guda na ciki. Sai maluma suka ce to yaya za yi da na Allah? Maluma suka ce da Allah da manzon Allah nasu guda ne. Shi yasa na Allah nan na kare da na manzon Allah. Na manzon Allah ya za yi da shi? Manzon Allah ya ce kun ga na raba ganiman nan huɗu biyar na fidda nawa, na Allah da nawan nan mardudun ilaikum, zan kuma raba ne ba ku.
Allahu Akbar.
Ashe inda ce kamar inda lalle sufawa gaskiya suke yi, ya kamata shehannai in sun samu ya koma wurin mabiyansu.
Na'am.
Ba za ku ƙwace ba ne. Ya kamata in Shehu ya samu sosai, ya tara ya tara arziki ya yawa, bai kamata mabiyansa su wahala ba. Amma ka duba nan ga, za ka yi mamaki wa'ansu suna cikin kumashin ga babban Shehu ne fa, ya ci ya koshi yana gine-gine, amma mabiyansa na wahala, suna yawo suna bara, suna yawo suna bara. In baka da shi bai damu da kai ban, ka samu shi ka zama abokin shi. Da ka samu masha baka sarauta, sarkin faila, shi kenan an baka, an ba wa'ansu, ai an ba wani kuma shi akwai wani dan wanmu nan an ba shi malam da kuɗin ya fara karewa, sha kai fada da shi.
Allahu Akbar.
In suka baka shi suka fara ganewa kuɗin ya fara karewa, shi su ne ka fada da kuyi fada, sha ƙwace sarauta, an sha ba kuma sabo.
Allahu Akbar.
Eh, an ƙwace sarauta ne, an ba wani. Amma nan Allah ce fa'alamu anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Manzo Allah ya ce musu kun ga wanda zai zo wuri nan zai kuma koma wurin ku ne. Bayan an raba musu hudun kuma akwai ba su. To amma kaji Allah ce falillahi ko walin rasul, sai ce me? Wali dhil qurba, sa'an nan makusantan manzon Allah cikin ɗayan nan su ma suna da shi, dangin manzon Allah. Shi yasa cikin ganima bayan an ba dangin manzon Allah in sun zo fagen yaki, akwai kuma musamman cikin kaso ɗaya sama biyar nan nasu special. Dangantakan manzon Allah ya bar sun zama unique and extraordinary. Wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. In bai maka ba kai ka ta iwo cikin iska.
Allahu Akbar. Sise.
Ka annama yas'adu. Eh, kai wannan kai iwo kai sama. To sai Allah ce wali dhil qurba, sannan Allah ce wal yatama, da marayu. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allah ce wal yatama, yatama jam'u yatim, maraya. Me yasa Allah ya ambaci maraya nan? Bayan Allah, wallahi addinin musulunci an shirya shi sosai, yana la'akari, yana kula sosai. Bi ma'ana in an je fagen yaƙin nan, mun gane ko, akwai wa'ansu suna mutuwa. Shi yasa ganiman nan ma ana iya ba su samu wannan bigiran su sun mutu. Shi yasa shi aka sa su cikin khumusin nan, yaran su suna cikin waliyati waliyatama, a cire wanga a ba su.
Allahu Akbar.
Kaga in an yi rabon an kare waɗansu fagen yaƙin na, ai Hamza ya mutu. Hamza bai mutu ba. Su Mus'ab bin Umair sun mutu, Anas bin Nadr ya mutu, ko ba yanzu ya zai da su? She a zo cikin fa anna lillahi khumsahu walir rasul walidhil qurba, sallace me wal yatama, shi a fidda ba marayunsu.
Allahu Akbar.
Sai Ubangiji Allah ya ce daga cikin abin da kuma za a ba waɗanda za a ba, wal masakin, da miskinai. Sannan Allah ce wabni sabil, sa'an nan da wanda yake matafiyi amma guziri ya kare masa. Ana iya, in an ce ibn sabil, kowa na iya zama ibn sabil, hatta sarkin garinmu na iya zama ibn sabil. Domin kana iya ka je wani wurin, bayan ka je ka yi tafiya sai ka ga hali ya sake, duk abinka ya kare, ba a san ka ba, ka san kowa ba.
Sunanka Ibn Sabil. To yana daga cikin dukiyar da za a baka ko abin da za a baka, wannan ganiman nan ana iya a cire abu mai nauyi sosai a ba Ibn Sabil. Manzo Allah ya bayar sosai, ya babba mutane haka, ya taba ba wani kyauta, mai shi ya sheka da gudu ya je ce da mutanensa, duba wallahi manzo Allah na kyauta, kyautan da ba tsoron talauci.
Allahu Akbar.
Yawa kun gane wannan kyautan ku? Ana kyauta ba tsoron talauci. Mutum ya baka malam kama an aiko shi saboda kai ne. Ai ana iya wani maka alfarma kana mamaki, kai ni ko aka ba. To ku ji wanga da manzo Allah ya bashi. Manzo Allah ya bashi awaki ne, garke ba guda ba yafi. Da manzo Allah ya ce je ka kwashe ka tare su. Da ya fara tafiya, shin da ya tambaye manzo Allah in dai ko biyu ko dai, manzo Allah ya ce duka. Sannan yana kuma cikin tafiyan, balarabin kauye ne, yana cikin tuka su, yana tuka su, sai ya juyo yana duba ko an biyo shi. An sake ra'ayi a biyo shi. Ya ta tafiya, ya ta tafiya, ya juya ya ce a lalle an bani ne. Eh, an bani ne, ba ana gwada ni ba ne, an bani ne. Ya je yayi bayanin wanga kyautan, kyautan kurum da mutanen kauyensa suka ga ana cewa ai mugun mutum ne, dan tawaye ne, yana kaza. Kun san masu dawon nan an yaba ta sunansu, aka ba an ba ta sunan manzo Allah sosai. Amma da balarabin kauyen gade zo ya zo da wanga alkhairin, al'umman kauyen gaba ne suka zo suka yi imani.
Allahu Akbar.
Shi yasa muna iya mun samu alkhairi, alkhairi fa ga alkhairi, she a kira wani kafiri ko ba yahude ko ba nasare ko irin mushrikai maguzawan mun ga a bashi kawai.
Sise.
A bashi. Makiyi mu ne amma she mu bashi. She ya gano kama ba mu da wani personal issues da shi. Problem mu ne aqidan shi. In ya sake aqida ba adawa. Amma humanity da insaniyan nan muna jin tausayinsa. Shi yasa kaga an ba su ruwa, a ba su riga, a gina musu rijiya, a musu, a musu. Amma in an gama kuma a yi bayanin aqidan kafirci ne.
Allahu Akbar.
No hard feelings. Mun gane karatu. To shine wannan manzan Allah ke wanga bayani, ya Allah na gaya muna wal masakin wa ibn sabil. Shi Allah ya ce wanga abin fa, wanga abin in kuntum amantum billah, in kun kasance ku yi imani da Allah, domin wanga rabon ana iya yi a kare. Sai wani ya ce a'a, na marayu ya da doki, ya mu za mu je mu yi yaki a doki kuma a ga maraya, ya mu za mu je mu yi yaki a ba ibn sabil, ya mu za mu je mu yi yaki a ba wani miskini. Bai yiwa mu da muka yi yaki nan mu muka cancanci a ba mu. Shi Allah ya ce a'a, wanga ba kowa zai yadda da wambo, in dai kun yi imani da Allah to ku yadda da wannan.
Allahu Akbar.
Shi Allah ce wa ma anzalna ala abdina, kun yi imani da Allah, in kuntum amantum billah, in dai lalle kuna imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar ga bawan mu annabi Muhammad, bi ma'ana alquran. Allah ya saukar ma manzon Allah alqur'ani, in kun yi imani da alqur'ani. Sannan Allah ya ce me? Yawmal furqan, ranan alfurqan, yawmu Badar. Domin alfurqan abin da yasa Allah ya ambaci wannan ranan alfurqan, mamakayyan da Allah ya yi ranan yaƙin Badar abu ne wanda yake na ban al'ajabi, na fitan hankali. In kun tuna yaƙin Badar na daga cikin farkon yake-yaken da aka yi. Shi yasa a ga mu'jizozin Allah, kafirai su san matsayinsu, muminai su san matsayinsu, ranan Badar ne.
Allahu Akbar.
An yi mamakayya daban, ajaib, abubuwa masu ban mamaki. Saukan Jibrilu, saukan Mika'il, mala'iku daidai 500, wayannan su sauko, wayannan su sauko, ga 300 ga 1000 nan, ayi yaki 300 su rinjayi 1000. A wannan ranar nan lalle ba ƙaramin abu ba ne. Bayan da aka gamu kuma kafirai, inda an ce musu kama an kashe Abu Jahal wannan ranar ba su yadda.
Sam.
Amma gabanin a fara yaƙin, shan da manzo Allah ya taka ya sauka, ya je ya duba wani wurin, ya ce kun ga nan? Sahabbai suka ce eh. Ya ce nan Abu Jahal zai faɗi.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya taka ya ce nan Umayya zai faɗi, nan wani zai faɗi, nan wani zai faɗi. In ji sahabbai da maluman hadisi suka ce ma akhta'u makanahum, inda manzo Allah ya nuna nan ba su kuskure ba, wurin nan suka faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ranan manzo Allah ya yi rinjayi, su Abu Jahl suka faɗi, shi aka ambace shi yawmal furqan. Ranan nan musulunci ya yi rinjayi, kafirci ya faɗi, shi aka ambace shi me? Yawmal furqan. Wani ya ce a'a, ai an yaki daban-daban, yawmal furqan ne ya za ce yaƙin Badar ne? Sai Allah ya ce yawmal taqal jam'an, Ranan nan da aljama'ani, ƙungiya guda biyun nan, ƙungiya na addinin musulunci da kungiyan kafirai, iltaqa, suka yi arin gama, suka gamu, aka yi gwagwarmayan yaki. Sallace wallahu ala kulli shay'in qadir. In ba ku san shi ba, shine Allahn da a bisa dukkan komi mai ikon yi ne.
Allahu Akbar.
Shi yasa kada kai kana tunanin abu, kana son she abin ya faru kan tunaninka. Allah na iya bar mu yi tunani, mu yi tunani, mu yi tunani, mu shirya, mu shirya, mu shirya, she bullo mu ta wani wuri. Allah na iya bari wani abin da muke ganin bai yi, bai faruwa sam sam, bai yi. Ai ku kuna son ball ko?
Ina.
Bari ka muku misalin ball.
Sise. Sise.
Abin da yasa zan kawo muku ga misali, zan kawo misalin don ku gane yadda lamarin Allah yake.
Na'am.
Kamar 92 ne ko 96, ina jin Brazil da Nigeria suka gamu daga ina ne, ko Atlanta ne suka gamu za a buga ball ko 96. Akwai wannan da yawa ba haife su ba.
Sise.
Mu ma ba na yau ba ne ko? Ranar muna nan gam muna shi kenan malam. To ina jin akwai su dattawan mu biyu na kuma shi nan. To da aka gamu she malami, akwai wani malamin mu guda ciki, babban malami ne kuma shi, sai yana tambaya lafiya, sai aka ce ball ne kuma Argentina da Brazil da Nigeria. She ce ina ya za a yi Nigeria su imma Brazil? Bai yi, an gama da su. She malamin ya ce ai bai ishi Allah yi ba, Allah ya iya yayi Nigeria su ci Brazil. She shi wanga irin Yakuba yi gama gari ya ce bai yi. Ya ce malam dobarin gya maka batun ball ake yi, kai malam ne, batun ball ake yi, mu mun sani. Shi kenan ku ji abin da ya yi. She kirawo yariya karama tana tallata aza ayaba kwado. Yariya ne kamar irin yaran shekara 9 zuwa 10 na, an aza mata ayaba. She kirawo ta ce, ya ce yariya zo, she ta zo. Shi kuma dattijo ne, akwai ƙarfi sosai. She ce malam kaga yariyan ga, Allah ya iya yi ta buga ne, amma Allah bai yi.
Allahu Akbar.
Haka ne waɗannan ba su imma wannan. Ya aka kare 4-2, aka kare against Brazil. Shi ce malam kuna da ban mamaki wo. Ba malam ke da ban mamaki, Allah ke da ban mamaki. She ya bari tunaninku ya zo, ai wani ya ima wani, wani bai iya wawo, wani ya yi kaza, kuna so she bullo muku ta inda ku zata ba.
Allahu Akbar.
She sai wallahu ala kulli shay'in qadir. Shan da ya bari 1000 suka fito, 300 suka zo. Gabanin yaƙin Badar fa ba a taba wani yaƙin Larabawa da 'yan kadan suka rinjayi dewa ba, ba a taba yi ba. Sai Allah ya bari 1000 suka zo, ga 1000 nan, ga 300 nan, shi ya bari 300 nan suka rinjayi 1000. Shi ce wallahu, ina son ku sani Allah da kuka yi imani da shi, manzo Allah ya zo muku bayani shi nan, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, kadirun, mai iko ne, yana iya bari ya faru.
Ina.
Shi yasa with Allah there is no impossibilities. Bai yiwa, Allah na iya komi, komi Allah na iya yi. Ba abin da Allah bai iya yi. Hatta abin da baka yi tunanin shi ba yana nan Allah ya yi.
Allahu Akbar.
Inda mutanen jiya an gaya musu kaman mutanen da suka mutu 10 years ago ko wanda suka mutu shekara 20, an gaya musu kaman ya kai salula ya zo, kana tafiya ana magana, ana magana da kai telephone, ba su yadda. Domin sun san da telephone na ana ɗauka, da telephone babban bag yake ciki, sha rata ya baya, kuma sha an wani ruwa a buga, a buga, a buga, ya alo alo alo. She ya zo kai aka fara irin na wangan da nambobi, ya zo kai ana manna shi, ya zo kai aka yi shi salula, aka yi shi wani babba ana kira shi Mobitel. She ya zo ya kai malam ana kuma magana, ana magana, ana magana, ana magana. She ya zo ya kai malam yanzu ba zallan magana ba ne fa, da ka buga in na buga kana kallo nan na kallon ka.
Allahu Akbar.
Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ke ya zo kai malam da TV kan mu kawo ai da kana tafsirin da TV ai ba sauƙi ba ne. Shikenan shega Facebook ya zo. Yanzu muna tafsiri gashi nan kowa na kallon mu. Kowa na kallo, suna nan suna kallo, mu ma muna kallo. Wanga duka ya kamata ka gane wane ne Allah.
Allahu Akbar.
Wallahi akwai waɗansu sun taso sun ce a'a ala an shiga aljanna ne. Ce a'a ba kai ba, duniya kenan. Domin duk rayuwa ya sake.
Yawa.
Rayuwa ya sake, abu yayi kyau.
Duk da wayan suna wahala, amma bai yiwa kowa ya ji daɗi. Amma wallahi rayuwa ya sake ƙwarai, abubuwa sun sake da ke tabbatar muna in dai duniya kenan shi dai aljanna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar.
Allahu Akbar.
Wallahu ala kulli shay'in qadir. To yanzu Allah zai wani taswirun daqiqi. Kaga Allah in ya maka ya kare, she ajiye ka ya gaya maka ga abin da na maka. Amma ni da kai in mun yi lada ya kare. Shi yasa yanzu Allah zai gaya musu ga abin da na muku, kan ya musu kuma ya gwagwada hatta inda suka saya ma ya musu bayani. Malami Allah ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Barakallahu fik, ahsanallahu ilayka ya Umar. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا.
Allah ya ce da Annabi Muhammad iz antum, katuna an gama yaƙin, yanzu sun koma suna zaune, Allah ke musu bayani. Ya ce ku tuna id antum, ku musulmai, ma'sharal muslimin, id antum nuzul, a lokacin da ku su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai bil udwati dunya ko kuma bil idwati dunya.
Sallallahu.
Ka iya ka ce udwa ko kuma ka ce me idwa, kamar da ake cewa kiswatun wa kuswa da rishwatun da arrashwa ko arrushwa.
Allahu Akbar.
Idwatu dunya, a lokacin da kuke gaba a duniya, bi mana ɓangare mafi kusa da Madina, inda su manza Allah suka sauka, inda su manza Allah suke nan, wato ɓangare ne ko wani gaba ne ko wani unguwa ne yana kusa da me Madina. Na'am, sai Allah ke bayanan bayani bi ma'ana domin a duniyan nan ta'anithu al-adna, at-ta'anith al-adna, mun gane ko? Ai bi ma'ana dana yadunu, kuna kusa da ɓangaren da ke Madina. Na'am.
وهم بالعدوة القصوى.
Wa hum bil udwatul quswa, sa'an nan su kuma wayannan kafiran nan bil udwa suna gaba, suna ɓangare, bil quswa ɓangaren da ke nisa da Madina. Ku kuna kusa da Madina, su suna nisa da Madina. In dai su suna nisa da Madina, suna ta ɓangaren Makka, ku kuna ɓangaren Madina. To dalilin da Ubangiji Allah ke wanga bayani, wani ya ce to ya Allah ke bayanin inda suke sayen, inda suke sayen mashin da Allah ya baiwa wurin.
Allahu Akbar.
Domin inda kafiran da suke udwatul quswa, inda suke nan udwatul quswa, inda su Abu Jahl suke nan, wuri ne mai kyau sosai, in za a yaki wurin nan ba su da problem.
Sam.
Amma udwatul duniya inda musulmai suke nan, wurin nan doki da rakumi tafiya na da wahala. Shi yasa Allah ya bar ruwa ya zubo, kasa yayi laje, kasa yayi laushi, ya bar ka abin da wato yashin nan ya kame yayi ƙarfi, don da su yaki su samu saukin yaki. Sallah ce ku tuna wurin sayuwan kuma ba wurin sayuwa mai kyau ba ne.
Allah.
Kamar place ne, it will never favor you, it doesn't favor you, bai favor ku. Asali da ku fara yaki ba yi ruwan nan ba bai taimakon ku, ni Allah na zubo ruwa na bar wurin yayi kyau, kuka yi yaki cikin kwanciyar hankali.
Allahu Akbar.
Wa hum bil udwatil quswa.
القصوى.
Sannan me?
والركب أسفل منكم.
Arrakbu jam'u rakib. Malama suka ce arrakbu ana itlaqin shi ne ga waɗanda suke haye kan rakumi.
Ina.
In Balarabe yayi bayanin arrakb cikin Larabci, waɗanda suke kan rakumi su ake kira arrakbu. Waɗansu suka kara da waɗanda kuma suke kan doki matafiya. Kuma in an ce arrakbun nan jama'a ne min ashara, daga 10 zuwa sama. Shi yasa warrakbun na ai rakbu Abi Sufyan, Jama'an Abi Sufyan wanda suke kan rakumin nan, suke kan rakumma, sun fito daga kasan Sham za su je Makka nan, su dama ake nema. Manzo Allah na neman su, Qurayshawa na neman su. Sha Allah ce warrakbu asfala minkum, wa'annan ayarin na asfala minkum suna kasa da ku, ni na ba su dama suka sere don ka ku gansu. Shi yasa su Abu Sufyan na tunanin kamar shi ne, ko kuma a'a wani cikin musulman na tunanin Abu Sufyan ne da dabara, wato shi ya dabara ya sere. Allah ce la, ba Abu Sufyan ba ne, ni na ba da dama Abu Sufyan ya tsere don kuka ku gan shi. Shi ana tambaye, kamar ana tambaye Allah, Allah me yasa kai haka ne?
Allahu Akbar.
Shi Allah ce ne
ولو تواعدتم
na yi haka ne don in hada ku.
Allahu Akbar.
Ai inda kun samu Abu Sufyan ba yaki, ni kuma ya abin da nake so ne ayi yaki.
Sam.
Shi yasa wanda kuke neman shi na bar ya sere. Walau tawa'attum, inda kun yi alkawari za ku ga muku yaƙin. Shi Allah ce ne
لاختلفتم في الميعاد.
da kun saba wannan alkawarin ba za ku gamu ba. Domin in kuka ji inda suke saye da yawansu da yanda abin yake, kun gudu ko kun tsorata ku nisanta, ba ku zuwa yaki.
Sam.
Sai ni Ubangiji Allah na bar suka tsere domin ina son a yaki, ko da kowa bai so, ni Allah na so.
Allahu Akbar.
Domin da za a je yaƙin ba so. Wata wadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati walau kariha
كافرون.
Shesa wannan lokacin da za ta fi yaƙin nan ba so, ba wai ana inkarin wani inkari ne na kafirci ba, a'a. Yanzu fitan nan da manzo Allah ya ce a fito, ba ya ce a fito a yaki ba ne, ya ce a fito ne akwai ayari. In an ce ayari, matafiya waɗanda yake tafiyansu na wato sai da sayarwa. To an zo a tare su, a karɓi kuɗi, a karɓi, a karɓi, a karɓi. Da suka sere, manzo Allah ya ce Abu Sufyan ya tsere, amma labari Abu Jahl ya zo. Shewaye suna cewa to manzo Allah tunda mun fito bayan fitowa mu dalilin Abu Sufyan ne, kuma shi ya riga ya wuce, shi mu tafiya mu mana. Allah ya ce a ba ku zuwa ku yi kun yaki.
Allahu Akbar.
Allah ya ce walau tawa'attum, ai inda kun yi alkawari ku gamu wannan wurin nan, lakhtalaftum fil mi'ad, wallahi da kun saba, liqillatikum wa kathrati aduwikum, don ku ɗan kaɗan sannan ɗan adawan ku su dewa. Don Allah ya za ka san yanzu misali bai Allah, kai da waɗansu kun yi irin samari unguwa da ake fada-fadan nan, she kuka ci a gamu filin na tuba, da za ku fito ku biyu, ku biyu, she kuma gaba ne da kuka kai ko daga nisa she kuka ji labarin kama ai su yan ababun nan sun zo su wurin 50, don Allah ku kunnan kun je, me za ku yi? Kun saba alkawari. Shi Allah ce lauta wa attum, inda kun yi alkawari da saboda ku 300 su 1000 da kun gudu. Amma ni Allah na ce a'a bai yi. Ku kuna tunanin yaki da yawa, to yanzu kun shigo cikin wani addini da za ku gane yaki ba yawa ba ne.
Allahu Akbar.
Domin aqidan jahiliya da aqida na insaniya na mutum yana tunanin mai ƙarfi da mai yawa shi ke iya cin yaki, ko? Allah ya ce a cikin addinin musulunci ba wannan ba ne, Allah ke rinjayi wurin yaki. Sha Allah ce walau tawa'attum, da kun yi alkawari ne ku zo ku gamu, da kun ji ku 300 su 1000 and wani abun nan, lakhtalaftum fil mi'ad, da kun saba ku ce ba yaƙin kun koma. Amma sha Allah ce me?
ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Ai walakin jama'akum Allah ala ghairi mi'ad, jama'akum Allah ala ghairi mi'ad liyaqdiya amran kana maf'ula. Ubangiji Allah ya hada ku ne ba da alkawari ba, domin yana da wani al'amari da ya hukunta wanda yake tabbataccen al'amari ne, tunda ya hukunta ba wanda ya sai sake shi, ba ku ba balantana kafirai.
Sam.
Tunda Allah ya ce an yaƙin Badar shine amran kana maf'ula, ba wanda ya isa, rago bai gudu, abin nan mai ƙarfi ma shi ma ya saya. Amma wallahi za ku yi mamaki yanda Allah ya bar suka gamu, yanda Allah ya bar suka gamu. Ka in baka kabbara ma Allah ba ma kai ma da kanka malam baka san, amma ba mu kai wurin ba tukunna.
Sise.
Ko dai ku yi kabbaran ne kan mu kai wurin. To shikenan, na'am. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد أي لقلتكم وكثرة عدوكم. سنة ولكن الله، أما كنت الله سبحانه وتعالى أي جمعكم على غير ميعاد ليقضي أمرا كان مفعولا. يا هذا كوني ضد ما بكوي الكوريبا دومين يزنتر Ya zartar da wani lamari wanda yake maf'ula tun da ya halittan duniya ya tabbatar wannan ranar nan cikin wannan hijiran manzo Allah na da shekara 2, Ramadana na da kwana daidai 17 ko an yaki kuma Abu Lahab ya mutu, Abu Jahal ya mutu, Umayya ya mutu, Ukba ya mutu, manzo Allah ya yi rinjayi da Ali da Hamza da sauran musulmi.
Allahu Akbar.
Allah ce tun da ni na zattar na tabbatar cikin lau'il mahfuz an yaƙin nan ba wanda yayi wasa yayi isa ya saba wannan alkawali. Shi yasa barin ga muku abin da Allah ya tabbatar cikin rayuwanka, ƙyale mutanen duniya ko ba su so kai.
Insha Allah.
Yasa duk da nake da muka zo muka yi karatu kan kulillahumma malikal mulk, batun sarautan ga, kun ga wanga lamarin sarautan ga, Allah ya riga ya rubuta wanda za su yi sarautan ga, kowan mai kuwa bai hana sarautan.
Na'am. Sam. Na'am.
Ko da su ba su fito ba ma sun nemi sarautan ba, Allah ya ba su. Shi kuma MP mun ga Allah ya kaddara ya ci ba dabara, ai an ce wai yana so bai so ya tafi ko?
Na'am.
To kaga Allah bai so ba kenan, bai zuwa.
Sise.
Eh, bai zuwa. Tunda Allah bai ce ya tafi ba, bai tafiya. Sannan ku kuma ku ce ai mu ne, ku yi guntu, Allah ya rubuta ya yi sarauta.
Allahu Akbar.
Ba wanda ya san sai ya isa ya bar wani ya zama sarki in Allah bai sa ya zama sarki ba. In ka kudurta mu ne to kai kafiri ne, don kai guntu.
Insha Allah.
Duk wani sarki, duk wani MP, duk wani sarki Allah ya kaddara ya yi. Kai na wani abin da kai nan ka yi dai ne kurum, amma Allah ya ce malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Sha Allah ya ce ne biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Sai sa mu mun yi haukan mu ne na democracy, amma sarautan nan ko da ba mu Allah ya bar yayi.
Allahu Akbar. Insha Allah.
To shine Allah ya ce liyaqdiya Allahu amran, domin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, kama ana tambaya Allah ne, to Allah ya kabari su Abu Sufyana suka tsere, mu kuma duk da kanancinmu, duk da karantanmu ba mu da yawa, ba mu da yawa, sa'annan wa'annan suna da yawa, ka hada mu. Shi Allah ya ce liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin akwai wani al'amari na rinjayi na ɗaukaka addinin musulunci ina son ya tabbata, shi yasa na gama kurin.
Allah. Insha Allah.
Ai bi ma'ana min nasri awliyaihi wa i'zazi dinihi wa ihlak al'adu, don ya ɗaukaka su annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tozartar da su Abu Jahal, ya wulaƙanta su, ya ci mutuncinsu. Allah ce qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Ku je ku yi yaƙin nan, ni Allah zan musu azaba ba da ruwan sama ba, ba da girgizar kasa ba, da takubban ku zan musu azaba. Shi yasa azaba Allah fa ba shi ya aiko da wuta sama ba, ba shi an yi girgizan kasa ba.
Allah.
Ka ga na yaƙin Badar da takobi aka yi azaba. To an ya kai ma in Allah zai maka azaba kana wani laifi, shi ya gama ka da kazuzumai su wahar da kai kan da safe malam jikin kunkurun ka duka sun yi ja.
Wayyo Allah.
An ya gama ka da sauro, an ya gama ka da kyankyasai, an ya gama ka da beraye. Duka Allah na azaba. Wani sarki da Allah zai kashe shi ba kuda ba ne, kuda Allah ya aika ya shiga cikin kansa. Kuma kaji Allahu Akbar, yana da dogarai. Sarki an sani wurin takawan shi mafi yawa sarakai masu girman kan nan da matashi ne na feru filo, manya-manyan filo suke bar a musu, shi doki kafansa ya dora kai, mun gane ko. Amma shi Namrudu don iya shege da girman kai, bayi ya bar suka kwanta, ya doki kafan shi yana dorawa kansu. Shi yasa tun da safi har dare suna kwance yana taka su, yana tattaka su haka. To ka ji Allah, ai na ce muku wallahu ala kulli shay'in qadir. She Allah ya aiko wannan kudan, she shiga cikin kansa, kudan ko bai mutu ba, yana yawo cikin kan. In ya kai nan ya buga, in ya kai nan ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, har ya ce yana, wato in ba an buga kan ba, in kudan na yawo shi an ya sha mari sannan kudan ya saya. To ya ga in ya buga shi ya ji shiru, she bar dogaran suka tashi, she ce musu su mare shi, she dogari ya kunci mai bayani. In marin bai sosai ba, she ce wanga kai baka iya ba, kai ne shi wannan ko ya kunna mai, ya zo ya kai bai iyawa, yana son a yi mari sosai, yana son a duki kan sosai, she ya kwanta ya bar suka doki sanda, kana ji pan pan wurin ya biye je lahira. Kaga Allah ko? Ai da shi ya daga kanshi kansu ko? Shi yasa wanda ya daga kansa Allah na kaskantar da shi ne.
Shi Allah ya bar dogaran da yake dokan kafansa yana dorawa kan sunna, shi Allah ya yi kokuda ya shiga kai, yanzu suke mai shegin duka. Kuma ba ma da ganin damarsa, shi da ganin damarsa in baka buga da kyau ya ce buga da kyau, gaji pan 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 pan, haka waye gashi ya mutu ya tafi. Shi sa Ubangiji Allah shi aka yake. Allah ce liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, sai ce me?
ليهلك من هلك عن بينة.
Ay liyamuta man yamuta ala bayyinatin ra'aha wa ibra. Allah ya ce na yi haka ne don duk wanda zai mutu ya mutu da dalili. Bi ma'ana zai mutu, ai kafirin da zai mutu ya mutu kan cewa gashi nan an muna masa ga Allah da manzon Allah ya kiya, shi yasa zai mutu nan ya mutu kafiri, amma ya tabbatar ga dalilan da yasa zai mutu kafiri. Sannan me?
ويحيى من حي عن بينة.
Ai wanda kuma shi Yahya wanda zai rayu shi ma ya rayu an bayyana, shi ma ya rayu da dalili. Na'am.
وإن الله لسميع عليم.
Allah ce wa inna Allah, kun ga shi Allah subhanahu wataala la sami'un, ay la sami'un li du'aikum, mai ji ne da addu'o'inku. Addu'o'in da kuka yi ya ji ya karɓa, shi sa aka yi haka.
Allahu Akbar.
Sannan me? Alimun, masani ne, domin abin da kake faɗi ana iya daban, wanda ke cikin zuciya daban. Shi Allah ya ce wanda kuke faɗi na sani, wanda ke cikin zuciya ma na sani. Shi yasa Allah ke kin munafiki. Shi munafiki ya aza abin da yake faɗi shi kawai ne. Allah ya ce a na san wanda kake faɗi, na san wanda ke cikin zuciya.
Haka ne.
Shi yasa kuma sami'un li du'aikum alimun bi niyyatikum, addu'o'inku na sani, sa'an nan ni Allah na ina jin addu'o'inku, sannan alimun na san kuma abin da ke cikin zukatanku na niyoyinku na alheri. Wanda ya kudurta alheri na sani, wanda ya kudurta sharri kuma na sani. Shi yasa bayan Allah, in kana zaune da mutum kana kallon shi kana dariya, amma cikin zuciyanka akwai wani damuwa da shi, Allah na kallo ka, kaji kunya. Kana zaune da mutum baka son shi kana dariya, amma zuciyan yayi baki. Don Allah ya zaka je baka son mutum ba kana kusa da shi kana dariya? Baka zamin mutum kaman wanda ke zaune kusa da makiyinsa, yana nuna farha amma cikin zuciyar me yana jiran ranar da opportunity zai present kansa, ya so ya me ya capitalize ya abin da zai yi. To Allah ce a gaya muna, in wanda kake ma wannan bai sani ba, shi Allah ya sani. Ran da zaka fara makircin nan, wa yamkuruna wa yamkurullah, Allah kare mu baki ɗaya. Shi yasa wallahi mun saya ma Allah, ai magana ya kare. To shikenan, Allah iya muna. Me Allah ya ce?
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
To Allahu akbar. To wanga ne na yi bayani kuka yi kabbaran shi farko. Yanzu Allah zai fassara mu manzo Allah yanda hanyar da ya bi ya bar suka ci nasara. Kai mamakin wani ne Allah.
Allahu Akbar.
Kuma in baka san Allah ba yanzu ka yi shirin sanin Allah yanzu. In ka san shi kuma yanzu yi shirin kara sanin shi. In ka yi imani da shi, yi shirin kara imani.
Allahu Akbar.
Me Allah ya ce?
إذ يريكهم الله في منامك قليلا.
Da manzo Allah yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, she bacci ya doke shi. Da bacci ya doki manzo Allah, she Allah ya nuna da manzo Allah kafirai cikin baccinsa. Ya ce duk da abin da manzo Allah ya gani fa, ko duk da binciken da aka yi, ai kun san bincike ne, ka yi bincike ne baka kai wurin ba, ka ji ne an ce maka su 1000 ne su kaza. Amma da manzo Allah ya kwanta cikin bacci, sai Allah ya nuna masa ga kafirai amma su yan kadan ne. Shi yasa da manzo Allah ya tashi yana fara, sabai suka ce lafiya, ya ce wallahi Allah ya nuna musu, ya nuna min su yan kadan ne fa, in muka shiga lokaci kadan za mu gama da su. Shi Allah ya ce ina son kuma in tuna maka in ka manta.
ولو أراكهم كثيرا.
Idh yurikahum Allahu fi manamika qalila. Idh yurikahum Allahu ya Muhammad al-mushrikina, ka tuna da lokacin da ni Allah na nuna maka mushrikai fi manamika a cikin baccinka, qalilan ɗan kadan. Na bar ka gansu ɗan kadan, ba su da wani ƙarfi, ba su kai sun kawo ba. Domin in za ka yi rigima da mutum ka bullo za yi fada, za yi fada. Da ka bullo malam, kana zuwa ka bullo, ka bullo, she kaga wanda za ka yi fada da shi nan gashi wani tsamurarre ne, wani ɗan cuku-cuku ne, she kara maka ne. Amma Ka fito kana haka, kana haka, she ka bullo ka gan shi gashi nan sai. Ka gane ko? Ka kana haka haka, ma ka fara kana haka. Da kana haka. Ina ga wani almara wanda gashi na wani zai boxer da wani ya bullo malam, she ga gashi mai shi nan. Shi wanda ke taka kan gan da ya bullo, she ga wanda zai fara da shi ne yana wurin kafan shi ne nan. Mun gane, yana haka, she fara yana haka, yana kuma komawa baya. Lafiya, abin da ya ganin nan ya lose me, ya bar yanzu ba confidence. She Allah ya bar manzo Allah ya ga abin da zai kara mai confidence shine me? Idh yurikahumullahu fi manamika qalilan.
قليلا.
Ni Allah nan nuna maka su a cikin baccinka ɗan kaɗan. Amma shi manzo Allah ya ce inda ba haka da me zai faru?
ولو أراكهم كثيرا.
Da na nuna maka su dewa ne fal, su dewa, da na bar ka gansu su 1000 ne, da me zai faru?
لفشلتم.
Allahu akbar. Na ake kira ijazul Qur'an. Kaga Allah ya fara da damirin na, ad-damir ya'udu ila nabiyina Muhammad. Idh yurikahum Allah fi manamika qalilan walau arakahum kathiran, sai ce me?
صلى الله عليه وسلم. قليلا. لفشلتم.
Lafashiltum. Ai da sai ce lafashilta, sai ce me?
لفشلتم.
Lafashiltum. Allah ya ce ka tuna lokacin da nake nuna maka su a cikin kwana ɗan kadan, walau arakahum kathira, da na nuna maka su dewa ne. Sai Allah ya ce lafashiltum, da su sahabbai sun tsorace ba kai ba.
الله أكبر.
Manzo Allah bai tsoro sam. Shi yasa da ya kai wurin tsoron shi fidda manzo Allah ya ce sahabbai ba kai ba. Wanga shi ake kira ijazul Qur'an. Kaga walau arakahum kathiran, sai ce lafashilta, sai ce a lafashiltum antum, ku ba manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Min ashja'in nas wa ashaddihim. In an tara al'umma gaba ɗaya ba wanda ya fi su kwarjini da ƙarfi da ƙalubale kamar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai suka ce wallahi in muka ji bum cikin Madina kan mu kai wurin manzo Allah na sai wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, wurin ake gyara mazaje, in an ce ga su zuwa yau wurin za mu gane cikin wane ne mazajen mu.
Allahu Akbar.
Sahabbai suka ce in muka ji ga su zuwa kan mu cire kai manzo Allah na wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na iya zuwa ya duba ma har yana juyowa, sahabbai suna manzo Allah mun ji, manzo Allah ce na je na gani ba komai ba ne, kowa ya je gida ya kwanta.
Allahu Akbar.
Amma kai nan da an ce ga su zuwa shi gaji ku je ku duba wane ne. Wato su su mutu, kai malam kana zaune. To ai kai ma aljannan da suke nema ai kai ma kana so. Idh yurikahum Allahu fi manamika qalilan, sai Allah ce walau arakahum kathiran.
قليلا. كثير.
Almajiran larabci da me ya kamata ya zo?
لفشلت.
Lafashilta. Sai Allah ce me?
لفشلت.
Lafashiltum antum, ba manzo Allah ciki. Ijazul Qur'an. Lafashiltum, da kun tsorata, domin alfashal bi ma'ana aljubun, da kun tsorata. Manzo Allah, shi Allah bai sa manzo Allah wurin ba. Shi sa ka san Qur'ani ba mutum ya rubuta shi ba ko? To yana da kyau ƙwarai in ana tafsirin Alqur'ani ko kana karanta Qur'ani, afala yatadabbaruna Alqur'an, a ta tadabburi. Kowane aya ya kamata a saya. To wannan baka samun shurin malumin Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Wallahi sai malumin Ahlus sunna suna bin abin daki daki ne.
Sai.
Sannan kuma almajirin sunna ko maluman sunna baka gane wanga she kai ma ka koma kasa ka zauna gaban malumanka an karantar da kai ka gane. In baka ba wallahi ka duba ka duba ka zo kana shirme. Kisa dole ka zauna a karantar da kai, dole in zauna a koyar da ni. Manzo Allah ya zauna, Jibril ya koyar da shi.
Allahu Akbar.
To wa kuma ya saura? Kaga ga wani sufi, ni bai karatu wurin kowa ba, shi yasa ka zukance. Ni ban da malami, shi yasa ka zama zuku. Kowa na da malami, kowa na da malami. Wanda bai da malami guda ne kawai, Allah ya kare.
Allahu Akbar.
Amma kowa na da wanda ya sanar da shi. Sha Allah ce walau arakahum kathira, da na nuna maka su masu yawa da yawa fal ga su nan sun da guda maka tauzin nan da irin abin da suka zo da shi, lafashiltum, da sahabbanka sun ji tsoro. Sannan wannan jin tsoron nan me zai faru?
ولتنازعتم في الأمر.
Shi da kun yi jayayya, bai yi wa ba mu yawa. Da manzo Allah da ya taso ya zo ya gaya musu, eh na ga abu cikin mafarki nawo. Sannan kun tabbatar ni da ku duka baki ɗaya mafarkin ba annabe ba zallan mafarki ba ne, wahayi ne. Shi yasa da manzo Allah ya taso ya ce musu kaman Ai na ga Abu Jahal fa, na ga wani fa, na ga su wani fa, sun cika su dewa ne, sun taru. Shi manzo Allah ya zo ya ga musu me zai faru, da sun tsorata. Shi yasa ba son kana kawo labarin da zai sa ma Ahlus sunna tsoro cikin zuciyarsu.
Allahu Akbar.
Ba daidai ba ne, kuskure ne. Wallahi mun samu labari malam, ba wasa ba ne yau. A ba haka nan. In ka je ka koma shi kai an tabe ka ce malam wallahi komai bai faruwa mun ya. Amma ai na ji wai suna da kazawo, wai sun tara kazawo. Wannan abin nan kun sabi ne yake sa mutane fashal fashal. Shi Allah ce walau arakahum kathira la fashiltum. Da kun ji tsoro kun tsorata. Bayan tsoron nan, tsoron aka ji tsoron me zai faru? At-tanazu wala tanaza'tum. Kuna jin tsoron shi ku yi jayayya. Sabani ba laifi, kuna yi ku saba kan abu, amma ba son a yi at-tanazu. Tanazu shine kana son naka ya wuce na wani. Domin saɓani shi ana iya yanzu aka da za a ajiye mobile phone 10 nan, sai a ce a zo a ɗauki kowa da wanda yake so. Wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wancan, ga wannan nake so, wani ce kala wanye. Ko yaran ka an ka kawo musu abu gida, za ka zo ka raba musu kyauta, ko ka kawo riguna kala kala, za ka ga wani ya ce ni wanga nake so, ni wanga nake so. To shi ra'ayi ka ya saba da nawa ba laifi ba ne, amma muna jayayya har ina son take ka in shiga gaban ka, shi ake kira at-tanazu.
Ina.
Wala tanaza'tum, da ku yi mugun jayayya. Wannan jayayyan nan shine me? Mu koma gida ba mu yi, mu koma gida ba mu yi. Shi yasa in mun koma cikin kissan Annabi Musa, wanda Annabi Musa ya aike su su biyu su je su bincika kafiran, da suka je suka dawo, Annabi Musa ya ce musu in kuka dawo ka ku je wurin mutane ku gaya musu, su 12 ne. Ya ce in kun dawo duk abin da kuka gani ka ku gaya wa mutane na, ku zo wurina ku gaya mini, ni zan auna in duba abin da zan faɗi in faɗi, wanda ban faɗi kuma in bari. Da suka je suka gansu cikin labarin Banu Isra'ila, wai ni ban gani ba, wai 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 ko Allah ya tambaye ni, wai an ce wai
Allahu Akbar.
da suka je su 12, sai suka bullo cikin gonan 'yan Amalikan nan. Da suka bullo cikin gonan guda, wanda aka bullo cikin gonan shi nan kuma yaro ne ƙarami, malam yana cikin noma, she gansu. A'a, ya ga mutane dai ga sunan kaman kiyashi faffan suna gudu. She ce a'a, ba mutane ke gaba, she sisinte su. Ya ce a'a, ku kuma daga ina? Shi aka ce she Yusha ya ce mai mu ne sahabban Annabi Musa, an ce mu zo mu duba ku, za mu komo mu zo mu yake ku. She ce ku? Suka ce eh. She ce to ku je ku zo. Waiwo, ashe sa na ce wai don Isra'iliyat ne. Wayansu kuma wayin kuma an ce wata kuma wai wata na mace kuma ta gansu, da ta gansu she ta kwashe su, da ta kwashe su she ta daga riganta ƙarƙashin nononta, she ta sa su wurin ta ɓoye su, kamar da mata ke ɓoye kuɗi da abubuwa. She ta kai su gidan sarauta, ta ce to ga sunan wai sun zo su yake mu. Suka shiga malam manya-manyan mutane, she suka ce lafiya. Sarki ya ce lafiya. Suka ce Annabi Musa ya aiko mu, mu zo mu binciki lamarin ku, kasan ga an ce ba kasan ku ba ne, mu ne za mu shigo mu yake ku mu zauna ciki. She sarki ya ce kun ga? Suka ce eh. Sauran haka suke? Aka ce eh. Shi aka ce tu ko ba mu taba, ku je ku komo.
Allahu Akbar.
Shi sa da suka je, maimakon su zo su ba Annabi Musa labari, kowanne ɗaya da kaiwa na shauce wurin mutanensa, wanda bi nan, wanda bi nan, mutanen nan. Dalla an yaki ko ba yaki? Shi suka ce ma Annabi Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha abadan hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Shi yasa me faru? She jayayya ya faru. She tsoro da aka musu magana, she suka tsorata. Bayan da suka tsorata, shi aka yi girman kai, aka yi jayayya. Da aka yi jayayya suka fashale, da suka fashale suka yi girman kai, da suka fashale suka yi jayayya suka watsu, ba yaki ba. An yaki ko ba yaki ba? Shi Allah ya ce irin nasu Annabi Musa nan naki ya cika da ku. Inda na bar kun gansu da ƙarfi da yawa, la fashiltum wala tanaza'tum fil amr. Amma me?
ولكن الله سلم.
Ai walakin Allah sallam, amma kun ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wala tanaza'tum fil amr walakin Allah sallam, ay sallamakum min al mukhalafati wal fashal.
سلم.
Amma Allah subhanahu wataala sallam ya kiyaye wannan abin da zai faru a tsorata a yi jayayya. Allah ce sallam, aini na amintar da ku, na kiyaye wannan abin bai cika da ku ba. Ka sha Allah ce me?
إنه عليم بذات الصدور.
Lalle shi Ubangiji Allah subhanahu wataala alimun masani ne bi dhati sudur, da abin da ke cikin zukata gaba da ya sani. Zukatanku na da kyau, shi Allah ya gyara muku lamari. Shi yasa bayan Allah in mun gyara zukatanmu, Ubangiji Allah ya gyara mu lamari. Ba wani dabara ke sa lamari ya kyau, gyara zuciya. Ka gyara naka, in gyara nawa, muna tafiyan Darul Hadis, mu duka mu gyara zukata mu, shaka ga ni'ima na zuwa, ni'ima na zuwa, alheri na zuwa, Ubangiji Allah na gyara muna lamari. Amma muna nan wani na fama ya za yi kaza, wanga na wani kaza, wannan da wani manufa kaza, wannan da manufa kaza, fashiltum wala tanaza'tum, shi a fashali. Shi yasa kowa ya gyara zuciyarsa. Yasa da mu fara karatu muke cewa kowa ya gyara zuciya, ya fidda komai, ya saka ikhlasi. Sannan mu roki Allah kuma against wanda ke neman mu da sharri, ko da ma yana tare da mu. Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya. Walakin Allah sallam ay sallamakum min al mukhalafati wal fashal, innahu alimun, lalle shi Ubangiji Allah alimun masani ne bi dhati sudur, da abin da ke cikin kiraza ko abin da ke cikin zukata. Sai Allah kuma ya ce me? Na manzo Allah kenan. An nuna da manzo Allah su ɗan kaɗan don manzo Allah ya samu confidence. Shi yasa da manzo Allah ya taso, shi zai ga masahabai, na gansu ma ba wani yawa suke da shi ba. Suka ce ah, shi dai mun iya. Shi Allah ce ba wannan ba, ga abin da kuma na yi. Malam Umar, ga mana me Allah kuma yayi.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu akbar. Shi yasa strategy cin nasara an nuna da manzo Allah cikin mafarki su ƴan kadan ne. Shi yasa Allah na iya bar abu da yawa ya zama kadan. Kadan kuma ya zama da yawa. Ko dai Allah bai iya. Wane ne bai da Allah ya iya ba daga hannu? Kaga wani kaulasa yanzu yanzu. Sai Allah ya ce manzo Allah bayan kai na nuna maka su ƴan kadan nan, to ga kuma abin da na yi. Na'am.
وإذ يريكموهم.
Kuma a lokacin ka tuna kuma Annabi Muhammad, idh yurikumuhum, a lokacin da Allah ke nuna muku su, lokacin da kuka hadu yana nuna muku su fi a'yunikum, a cikin idanuwanku, kalilan su ɗan kaɗan. Da Allah kuma da manzo Allah ya ce musu na gansu su ɗan kaɗan, she Allah na son ya ƙarfafa masa sahabbai wane ne manzo Allah. She yasa da aka zo aka gamu ga musulmai da manzo Allah, dama manzo Allah ya ba da labari kan su zo, na gansu cikin mafalki su ‘yan kadan wo, she kuma ga suna yanzu tun da manzo Allah ya ce ya gansu ‘yan kadan nan, ya kamata in an gansu a gansu kuma me kadan ko?
Sallallahu.
She Allah kuma ya ce to ai wannan kuma ni zan yi. She Allah ce id yurikumuhum, a lokacin da nike nuna muku su, idil takaitum, da kuka hadu ga su ga kuna, fi a'yunikum, a cikin idanuwanku, kalilan ‘yan kadan. Sai sa da su abu su manzo Allah suka saya, da su Abu Jahl suka bayyana, she Allah ya bar sahabbai suka gansu ‘yan kadan. Har na'am.
ويقللكم في أعينهم.
Mu saya nan ga. Da suka saya shi suka gansu ‘yan kaɗan, har da sabai suka saya suna ta kallo. Abdullahi bin Mas'ud she ya ce wani na kusa da shi, sai ce wani don Allah ina son ka confirm min wani abu, ka tabbatar min wani abu, wani abu nake gani. Mutanen da suka sayan ga ko sun kai 80.
Sisi. Allahu Akbar.
Ka san da yawa sun 80 ba, kai ka sani. Mutanen ga sun kai 80. Abinda su 1000 fa. Shi Abdullahi Mas'ud na tambayan wanda ke kusa da shi fagen yaki, an saya za fara yaki. Sai Abdullahi Mas'ud ya ce sun kai 80. Shi ce ah kai malam Abdullahi Mas'ud bar maganan ka, sun fi 80. Shi ce su nawa ne? Ya ce su 100 ne.
Allahu Akbar.
Abdullahi Mas'ud ya ce laqad kullilu fi a'yunina hatta qultu li rajulin ila janbi atarahum 70 70 bi ma'ana 70. Yace Allah ya karantar da su, ya bar suka yi kadan, suka yi kadan, har ni nake tambayan abokina sun kai 70. She ya ce la arahum mi'a, su 100 ne. To da aka gama yaƙin, ji Abdullahi Mas'ud, Da muka gama yaƙin muka kama wani, she muka tambaye shi. Kai, Allahu akbar. She muka ce kai, ku nawa ne? She ce mu ba ku san adadin mu. Ya ce abu mu sani ba. Mu yi gaddama, ni na ce 70, wannan ya ce 100, yanzu kai ku kuka zo ku nawa ne? Ya ce mu 1000 ne. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan. Ku ji yadda Allah yayi. Kaga yanzu su sahabbai suna ganin su 80, 100 ko? To yanzu za mu gani kuma su kuma kafiran me Allah ya musu.
ويقللكم في أعينهم.
Allah ya ce su ma na yi aiki kansu. Aikin da na yi kansu shine she na bar kuma kuka zama kaɗan cikin idonsu. Shi yasa kuna ganin su kaɗan, suna ganin ku kaɗan. Shi yasa da kuka gan su kaɗan nan tajarra'tum, she kuka samu ƙarfi. Da su ma suka gan ku kaɗan, su ma suka samu ƙarfi. Ba don kuma don na son su yi ƙarfi, ku yi ƙarfi. Kowa na da confidence ai yaƙin dole.
Allahu Akbar.
Dole ai yaƙin, dole an yi, dole an yi.
Insha Allah.
She kama ana tambayan manzon Allah, ana tambayan Allah, Allah don me ka kai ce li yaqdi Allahu amran kana maf'ula.
Allahu Akbar.
Shi yasa yanzu na muku bayani Abdullahi ibn Mas'ud da abokinsa ko?
Ina.
Abu Jahl kuma da ya bullo wurin, ya ga su manzon Allah, she ya ce ma, ya gaya ma dama shine kwamandan yaki. Da Abu Jahl ya gansu ya ce a abin da nake zata ma ashe ba haka ba ne. Ya ce la tarji'u hatta tasta'silahum. Ya ce na gama, ina roƙonku, na gama ku da Lata da Uzza da Hubal, kan ku bar nan she mun gama da su sam sam. Shi aka ce lafiya, ya ce innama Muhammadun wa ashabuhu akallatu jazur. Ya ce Muhammadu da sahabansa kaman cin rakumi guda ne, bi ma'ana yawan su duka bai wuce 100 ba. Kaga Abu Jahl da sahabbansu sun gansu su 100, su ma yanga suka gansu su 100. Abu Jahl ya samu confidence, su manzo Allah suka samu confidence. Allah ce li yaqdi Allahu amran kana maf'ula.
Allahu Akbar.
Na ba kowa ƙarfi ne, na bar kowa ya ga shi namiji ne don ayi yaki.
Sai.
Shi yasa Abu Jahl da aka ce musu ma a koma, ya ce wallahi la narji, ba mu komawa mun hatta nari da Badra, mun kai Badar, mu je Badarin nan mu soke rakunma mu ci, mu sha giya, a buga kalangu, karuwai su muna waƙa, mu kashe Muhammadu, labarin ya bi duniya. Haka ya faɗi. Shi yasa ya ce wai karuwai sun musu waƙa. Kun sami da Allah yi? Shi Allah ya bari mata suka yi kuka kansu. Maimakon waƙa shi aka yi kukan mutuwarsu. Kun gane da Allah ke? Ya ce mun tafi mu kakkashe su, ya so mu tara mata a buga kalangu, mu sha giya, mu ci nama, karuwai su yi rawa. Shi Allah ya ce a karuwai sun cire murya amma kuka za su yi. Kukan jana'iza, wayo Abu Jahl ya mutu, wayo Umayya ya mutu. Shi yasa ba
Allahu Akbar.
Shi Allah ce ne wa yuqallilukum fi a'yunihim, don me?
ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Ai don Ubangiji Allah ya zartar da wani al'amari, wannan al'amarin na i'la'ul Islam, ya ɗaukaka addinin musulunci. Na ce dole a tafi wurin, a tafi Abu Jahal ya mutu, Umayya ya mutu, arna su mutu, ku ɗaukaka. Sa'an nan kuma ganiman nan ban son ba ku ganima kawai, ku kuna neman ganima, ni ba ganima kurin nake son ba ku ba, ina son ba ku ɗaukaka da cin nasara da ganima.
Allahu Akbar.
Shine liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Sai Allah ce ne
وإلى الله ترجع الأمور.
zuwa ga Allah ake mai da al'amurra gaba ɗaya. Shi sa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku mai da al'amuranku zuwa ga Allah. Cikin komi ku sallama lamari zuwa ga Allah. Wallahi imani da Allah kurun tun baka buɗe baki bana biyan buƙata.
Insha Allah.
Yadda da Allah, athiqatu billah, yadda da Allah kurun na biyan buƙata. Yadda da Allah na iya fidda dutse matsayin sai sake mai bigiri.
Insha Allah.
Eh, an ce akwai wani ba annabi cikin annabawa wanda sallah ya wuce shi, ya ce ma rana, ya ke rana, ke wanga ranan, ke wanda yake horarra ne, ni ma horarre ne, kuma ga shi nan za a shiga Asabar, in kika faɗi Asabar ya shiga kenan, ba mu iya mu yi yaki, koma mu yi yaki, ke ki koma don ke horarra ne ta ɓangaren Allah, mu kuma aikin ga Allah ya samu, koma mu yi yaki sannan ki faɗi. Ta koma suka yi yaki sannan rana ta faɗi. Kun sami ne wannan imani da Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa in ka sallama lamarinka ka ba Allah, komi yayi daidai. Shi yasa ku bar dokan ƙarfin ku kuna ba mutane. Wallahi sun disappointing ku. Sun disappointing ku sosai. Shi yasa doki lamarinka ka ba wa? Ka ba Allah. Akwai wani da ya saya assemblyman wani kauye. Malam ya ta raba kuɗi, ya ta raba kuɗi, ya ta raba kuɗi. Shi yasa aka ce yana raba kuɗi. Shi yasa in zai kamfe ana cika, a cika, a cika. Ya ce na gama, na gama, na gama, na gama. Shikenan malam, ranar kamfe ya kai ya zauna yana ta shan ruwa. Ya ta shan su kayan lemu. Malam da aka kare ana kirgawa, aka ƙirga na wani, aka ƙirga na wani 1000, aka ƙirga na 500, duka shi ya ga abin na karewa. Don an ƙirga 1000, ai in kaddara abu 2000, shi aka ƙirga 1000, shi aka ƙirga 500, ko ana na shi aka ƙirga 200, shi aka ƙirga kuma wani 80, shi har yanzu ba kai nashi ba. Ya ce da aka kai nashi, shi aka ƙirga 4. Da ya yi nazarin 4, shi ga da shi ne da matan shi, sannan yaran shi nan su da yawa ne, amma shi ga cikin yaran kuma biyu ne kawai.
Allahu Akbar.
Shi ya ce ah, zango 4, zango 4. Zango ya saya, shi zango suka yi magani. Eh, zango wallahi ba son ka, ba son ka ne ko. Ko ya kai ka sha kashi, ko wani irin kuɗi ka ba su, kai ne ka sha kashi. Shi yasa in kana neman sarauta, wa ilallahi turja'ul umur.
Allahu Akbar.
Koma zuwa ga Allah. Akwai wani cikin zaɓen ga ai ya ga jama'a ko? Kai mu aje komai ma. Trump, Trump. Shi ce big rally, big rally, the biggest rally ever in the history of America. The biggest rally ever, big rally, big rally, big rally. Ranar zaɓe bai ya sha kai. Ban yadda ce ka gani. Ya ga mutane. Kana ka ga mutane ba kai suke so ba. Akwai abin da suke so. Shi sa kan rudu da ku, ka ku rudu da ni. Ana son mu duka mu rudu da Allah. Wa ila Allahi turja'ul umur. Sallama lamarinka ka ba Allah. Ni in ka dibi hope ka kanka kawai kaina na disappointing ka. In ni kuma na dibi a kanka, you will disappoint me. So ni da kai duka ana neman mu me? Musallama lamarin mu zuwa gawa, zuwa ga Allah. Wa ila Allahi turja'ul umur. Insha Allah ce ya na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة، إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا.
Na'am. Allahu akbar.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allahu akbar. Wallahi yana daga cikin ni'man da Allah ya muna cikin masallacin ga, musamman tafiyan mu na Darul Hadith, musamman tafsirin da muke yin ga, ya ba mu Alaramma Umar na ja muna karatu.
Allahu Akbar.
Karan sai da Allah babban ni'ima ne wallahi. Wanga bawa Allah ga da ke muna karatu, ni'ima Allah ya muna. Don da zai ta karatun ma kurun ba muna fassarawa ba, wani abu daban ne. In yana karatun baka ji, wallahi duba jikinka, baka da jiki mai kyau. In yana karatun baka ji, to duba kanka da kyau. In yana karatu zuciyan bai jin komi, duba zuciyan da kyau. Ghayyir qalbaka fa innahu laysa laka qalb. Gyara sake. Don in yana karanta aya, Allah kuma ya baka, ya azurta ka da fahimtar ma'anoninsu, wani abu daban ne. Shi sa tara mu da kuma da mu.
Allahu Akbar.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة، إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Wa ati'u Allah.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Wala takunu.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Allahu akbar. Ikon Allah. Yau kamar mu je ƙarfe 7 ko? Ah, bai muku ba. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, Malam Musa.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani.
إذا لقيتم فئة.
Idan laqitum, kuka sadu ko kuka hadu da fi'atan, wata ƙungiya kafira kafira. An fita yaki, shaka ce ga mushrikai ga kafirai suna zuwa wo.
فاثبتوا.
Ku dage. In kuka ji suna zuwa wo, fasbutu, ku dage. Sallah ce ne.
واذكروا الله كثيرا.
Sannan kun dage nan, ka ku dage kuna ganin ƙarfin ku ya iya. Wazkurullaha, ku ambaci Allah. Ku yi zikiri, ku san subhanallah walhamdulillah. Ku dage, wazkurullah, ku ambaci Allah. Ambaton Allah nan na farko sai wankun nan tunda za ku gamu da ƴan adawa ne, istighfari yayi so important. Shi yasa zikrullahi na farko in an gamu da kafirai shine nastaghfirullah wa natubu ilayhi, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Da kun roki istighfari, kun roki gafara, kun roki gafara, kun roki gafara, domin zunuban ku na iya bar a rinjaye ku. Shi yasa ku roki Allah a kankare shi. In an kankare shi sannan ku ta jinjina ma Allah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, Allahu akbar, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Ya wa Allah ga suna, Allah ga shina, ga wanga mushrikin ga, ga wanga arnin ga, ga wanga yana son ya min kaza. Allah don sunna suke son su ci mutuncin mu, don mu yi da'awa suke son su muna kaza. Bayan mun dage nan shi mu ta gaya ma Allah, mu ta gaya ma Allah. Shi Allah ce me?
لعلكم تفلحون.
In kun yi haka nan, shi Allah ce la'allakum tuflihun. Ku yi wannan, in ku yi wannan ba shakka kun rabauta. Domin in an ce alfalih nan shine man shaqqa tariqahu ila najah, shine wanda ke tsaga hanya zuwa ga cin nasara. Allah ce idza laqitum fi'a, idan kun gamu da ƙungiya wanda yake kafira. Shi yasa mushriki dan bid'a ba mai da wasa ba, da sheka dage sosai. In kana mai wasa wasa, wallahi kan a duba ka zama dan bid'a. Ba ka mai da wasa, ba mai rangwami. Balantana ya fito zai maka rashin kunya. Rana ake son samarin Ahlus Sunna su saya.
Allahu Akbar.
Rana ake son a dage, rana ake son maganganun da muke faɗin na, rana ake son a tabbatar. Ai sun ce mu yi imani da kai manzon Allah, jinin mu ma yana tare da kai, dukiyan mu ba taba ka, she an taba mu. Sha Allah ce to ga yaki. A gani magana ne ko dai aiki ne. She suka dage. Shi Allah ce to abin da nake so da ku ne, idza laqitum fi'atan, idan kuka gamu da wata ƙungiya, fi'atan bi ma'ana aljama'a alkafira, fasbutu, ku dage da ku da shugabanninku duka. Amma in kun dage, ka ku ga dabaran ku ya muku, uzkurullah kuma wurin ambaton Allah nan ku yi shi dewa.
كثيرا.
Sai Allah ce me? La'allakum tuflihun.
لعلكم تفلحون.
Ku yi wannan don me?
لا.
Don ku samu kuɓuta ko ku samu rabauta. Sai Allah ce wa ati'u Allah, sannan ku yi ma Allah da manzonsa biyayya. Ko ina gida ku yi biyayya, in an zo fagen yaki ku yi biyayya, in an raba ganima ku yi biyayya. In ku yi wannan, wala tanaza'u, kada ku yi me? Kada ku yi jayayya, jayayyan da zai kai kuna rigima da juna, domin in da zuwa yake ku kuna fada da juna yayi. Wala tanaza'u, shalla ce me? In ku yi wannan jayayyan nan, tafshalu, bi ma'ana za ku fashale, fashalewa za ku tsorata, ku ragwance gaba ɗaya.
فتفشلوا.
In kun fashale ko me zai faru?
وتذهب ريحكم.
Tazhaba ri'ukum ay nusratukum. Tafsirun min at-tafasir wa at-tafsir yaqul tadhhaba ri'ukum ay jara'atukum wa jaddukum.
ريحكم.
Hadha tafsirun min at-tafasir wa at-tafsir yaqul tadhhab ri'ukum ay quwwatukum wa dawlatukum.
Allahu Akbar.
الله الله الله.
Duka tafsiri ne. In kun yi jayayya, ba ku bi Allah ba, ba ku bi manzo Allah ba, ya kai ku zuwa ga me? Zuwa ga jayayya.
جاية.
In kuka yi jayayya, karfinku ya tafi. Tadhhab ri'ukum, ar-rih huna bi ma'ana kinaya.
Ai kinayar rih ne game da me? Game da ƙarfi, domin in iska na zuwa kuna gani akwai abin da yake bari. Wallahi in Allah ya sake iska ba wanda ya sai hannunsa, ba wanda ya sai hanyarsa. In Allah zai sake iska, wallahi in ya wuce ba gidan da zai saya. Ai kun gani ranar da Allah ya aiko tsunami daga Japan, ya aiko tsunami daga Indonesia, kun gani da aka yi komi ya tafi, masallaci kurin ke sayi.
Allahu Akbar.
Shi Allah ya doki wannan iskan nan yayi kinaya wurin ƙarfi. Wani wasu malama suka ce daula ne. Ai ba kafa daula shaida ne, shaida ƙarfi. Shi za a tafsirin ga yufassiru ba'dahu ba'dha. Duk wanga baki da suna fassara juna ne. In ku yi wannan ƙarfin ku ya tafi, daular ku ya tafi, ba ku kafa daula. Shi yasa misali kamar nan in muna son Darul Hadith yayi ƙarfi ya kamata mu yi me? Mu hada kan yayi ƙarfi sosai, kada wani na balle balle tsakaninmu.
Ina. Sam.
La takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum wa takunu amanatikum ko wa antum ta'lamun.
أنتم تعلمون.
Akwai wayanda suna kusa da manzon Allah zamanin manzon Allah, domin ina jin wurin fassarar ayan gaba ban kawo ga maganan ba. Da aka ce la takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum, nan akwai wasu suna kusa da manzon Allah, in yana fira ya yarda da su duka, shi yasa yana fira yana shiga kunnin kowa. Shi Allah ce to ku sa hankali tunda ya yarda da ku, ka ku bari in yayi fira ya kare shi ku tashi kuna kai firan shi wurin su wa'ansu mutane. Domin ana iya muna zaune muna fira ko mun yarda da kowa, kaga wani na zaune da ya tashi no za shi nuri ya je faɗi. Ko kuma wallahi kunya kuna fira cikin ku akwai shaki ya buɗe phone yana record firan ku. To wannan Allah ya tsine ma irin wannan mutane. To shine Allah ke gaya musu abin da nake so da ku ne ku bi Allah da manzo Allah. Wala tanazau, kada ku yi jayayya.
فتفشلوا.
In ku yi wannan tafshalu, kun fashale. In kun fashale ƙarfin ku da za ku samu nan ya tafi. Shi yasa kan haka ga nasiha na, ku yi haƙuri da juna.
واصبروا.
Allahu Akbar.
Ku haƙuri, ku yi haƙuri. In ka ji an ce a yi haƙuri akwai problem.
Sai.
Domin sabon manzo Allah nan dukan sunna ba la ba mu la na'taqid lahum al-isma. Ba mu cewa ba su laifi, suna da kurakuransu. Waj'alna ba'dakum li ba'din fitna. Sai Allah ce me? Atasbirun, bi ma'ana usbiru. Zaman da muke yin ga bai yiwa mu yi perfecto.
Sam.
Tafiyan nan akwai wani in ba da hankuri ba bai yi. Akwai wani cikin tafiyan mu ga wallahi in ba hankuri ba ko wanda ya ba yayi da shi. Ku yi hankuri da wanda ke jagorantan ku, shi ma yi hankuri da ku.
Allahu Akbar.
Kowa hankurin ɓangare bin duka ne. Domin an iya wanda ke jagorantan ku na in ba hankuri ba ku zauna kusa da shi.
Sam.
Kun gane karatu?
Ina.
Ko kuma in ba hankuri ba bai yi tafiyar da ku. Shi Allah ya ce tun da ku yi imani da Allah da manzo Allah, Allah da manzo Allah ya hada ku, ku ajiye difference ku nan gefe, wasbiru, ku yi haƙuri. Kace Allah me yasa za mu yi haƙuri? Shi Allah ya ce ne
إن الله مع الصابرين.
ni Allah da na ga masu haƙuri to wurin nike ina tare da su.
Allahu Akbar.
Yasa nace ku yi haƙuri. Kaga Qur'ani na da daɗi ko? Yana tafiya yana bin juna, yana tafiya yana bin juna. Shi yasa ana yi baka ganewa, baka da lafiya malam, wallahi ba lafiya. E bonfona in ji bagwanje. Ko ba haka ake faɗi? Na Gwanja e bonfona ko ban faɗi da kyau ba? E bonfo. Ko faɗi akwai bagwanje ai. E bonfo, e bonfo ne ko e bonfona? Eh? Wai duka da ne. Kun san e bonfona ba lafiya, mahaukaci. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Bayan Allah dazu dazun nan kakana wanda ta haifi mahaifiyata shekaranta 103 tana nan tana gidanmu can isha su. To ina jin daga bayan la'asar ga zuwa sallan magribin ga Ubangiji Allah ya karɓi ranta. Shi yasa ta rasu yanzu haka tana kwance, na je na duba na confirm ta rasu. Majara tana da 103 years. Muna kiranta Oba, muna kiranta Ahofe, kyakkyawa ne sosai, kyakkyawa ce sosai. Ka ganta malam ba ma ka san mai kyau ne. Amma Allah ya doki abinsa. Yanzu haka ina muku bayani tana kwance ta rasu. Mun je mun duba muka yi abin da ya tabbata cikin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa gobe ƙarfe 10 daidai za mu je mu bisa ta.
Insha Allah.
Insha Allah ƙarfe 10 daidai za mu je mu bisa ta. Kuma Insha su take can wurin Usmaniya Moro Market. Shi sa za mu je wurin Malam Usman ne, masallacin sunna cikin farfajiyan sunna, wurin za mu saya mu mata sallah abin da ya tabbata cikin sunna. In mun gama mu ɗauke ta fa mu ce da ita Tafo mu je mu bisa. In mun kare mu zo mu zauna mu yi haƙuri, magana ya kare. Kai kanka ka san irin wangar rasuwan nan.
Sise.
Ba batun bid'a ciki, ba batun wani abin ga. Shi yasa in kaman kana cikin gidanmu kai dan bid'a ne, to ka duba kanka da kyau gobe. Wallahi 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 ina ga maka ka duba kanka da kyau, don ban da kyau sam. In kai dan bid'a ne, to wallahi ka duba kanka da kyau. Ka duba, don kowane gida akwai su. Mu ma gidanmu akwai me, amma wanga ita ta haifi mana direct. Majara ta rasu, ni zan je in saya, in dai Allah ni bai kashe ni ba kan gobe ni zan mata sallah.
Insha Allah.
Don bai yiwa tana da ni in kawo ne mata sallah. Ko dai kare
Allahu Akbar.
bai yiwa tana da iri na she in kawo wani, bai yi. Bai yi sam. Ni no zan mata sallah. In na mata sallah na kare mu ɗauke ta mu je mu mata bayan mu mata likafani mu saka ta kuma cikin annashi. Yasa ku ɗan danginmu da kuke darikan nan, in ka kawo a dakan ka mun fafasa shi. Wallahi kaga na ransa da Ubangiji Allah da ba ina kiran fada ba ne. Ina ga kaga ina gaya maka ne don kaka zo, don ni na fi son she gani gaka.
Allahu Akbar.
Amma ina son gobe mu kare lafiya. Ba addu'an guda, ba na biyu, ba na uku, addu'an ta har bayan rayuwarmu ne. Mun kama mata addu'a kenan har ranar rayuwa. Gidanmu kuma inda ka zo ka nemi abincinka ba mu dafa komi.
Allahu Akbar.
Shede in da ka zo ma kai ka dafa abincin ka kawo muna. Mu dudduba, mu dudduba wanda muka ga mun ci mun ci, wanda ba mu ci kuma mu kyauta da shi. Amma ba mu dafa komi. Sannan mun gama ni dan zon zauna nan gane rafanai na kuma suna gida. Wallahi kai hankali da mu gobe. In kuma ka ce a ni ban zuwa, to alhamdulillah ya yafe.
Allahu Akbar.
Ai mu yi sako mu kurun mu ya kai. Shi sa majar Allah jikanta.
Amin.
Allah sa ta huta.
Amin.
Ubangiji Allah nake roko duk kurakuran da ta yi Allah ya fi mata.
Amin.
Allah kai ne Allah. Allah ya sa yanzu tana kwancen nan mala'ikun rahama suka kewaye ta gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka sa inda za mu je mu saka ta dausayi ne daga cikin dausayin gidan aljanna.
Amin.
Ubangiji Allah muna roƙonka duk kurakuran da ta yi Allah ka yafe mata.
Amin.
Allah mahajara duk kurakuran da ta yi Ubangiji Allah ka yafe mata.
Amin.
Allah ina roƙonka duk zunuban da ta yi Allah ka yafe mata.
Amin.
Ubangiji Allah muna roƙonka ka sa ramin nan in mun sa ta ka buɗe mata kofan gidan aljanna cikin wannan ramin nan. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha waghsilha bil ma'i wal thalj wal barad wa naqqiha min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighfir li 'abdika Shaykh Tawfiq وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin. Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Amin. Amin. Amin.
وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To na ji.